Da mutane ba sa jin tsoron Allah wajen ba da shaida. An nuna mun wata kotu a wani gari na cikin garurukanmu na arewacin Najeriya. Wata kotu, in kana so zaka faɗi sunan garin da titin da adireshin kotun da sauransu, cewa a ƙofar kotun akwai mutane suna zaune. Aikin su idan ka zo ka shiga kotu ka kawo wani rigima, aka ce waye shaidar ka, sai ka fito waje, sai ka samu wanda suke zaune ka ce da Allah zai mu shaida. Sai ce ta mece ce, ta mota ce ko ta plot ce ko ta menene, menene girman plotin, 100 by 100, 100 by 150 ne, me girman sa, a wace unguwa yake, me cinikin sa, zai kai miliyan nawa, sai a je ce to zan maka shaida, amma nawa zaka biya? Bai taɓa ganin shi ba sai nan fa. Gwargwadon abin da zai ba da shaidar a kansa, gwargwadon yadda za a yi deal da shi, yadda za a yarjejeniya da shi a abin da ɗinsa. Ya shigo kotu, ya zo ko an ce alwala ya tafa Qur'ani ya buɗe nan 60, a nan 30, nan 30, ya dafa ya rantse zai yi. To yanzu wannan ya fahimci ma'anar wannan aya, kunu qawwamin bil qisti shuhada'a lillahi. Ai bai fahimci ma'anar ta. Ma'ana mutum ya ba da shaida dan ƙarya, dan wani abu da zai samu a gidan duniya wanda bai taka karanta karawa balanta na karya shi. Menene abin da dan adam zai samu? Ko mutum ya hukunci na zalunci, yayi ba daidai ba dan wata yar morewa da mutum zai a gidan duniya. Duka kwanan nawa ne kwanakin duniyar gaba ɗaya? Menene ita? Kuda menene kuma kuda ballantana ai batun romansa. Ma'ana duniya gaba ɗaya menene ita ballantana ai magana abin da yake cikin ta. Na sha buga mana misali kuma ya kamata kowa ya gane, dukkan wanda ya more jiya, daren da ya wuce na jiya shine wanda ya fi kowanne ƙayataccen dare a cikin rayuwarsa, da kuma wanda jiya ya sha wahala, wahalar da a cikin tarihi daren da jiya shine ya fi kowanne shan wahala a cikinsa. A yau ɗin nan muna la'asar, daidai suke da juna. Shi wanda ya ji wahalar jiyan ya manta ya ji wahalar, shi wanda ya ji daɗin jiyan ya manta ya ji daɗin. Ya rage hisabin da yake jiran mutum a ranar tashin kiyama, tunda mala'iku sun riga sun rubuta a cikin rajistar da ruwa ba zai shafe ta ba, iska ba zai zo ya ga takardun ba ko ya mutsa su. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun. Idan dan adam yayi tunani sai ya ga cewa yayi komai dan Allah ya fi masa sauƙi, domin duk abin da ya ba dan Allah ba, sakamakon da yana nan yana jiransa, kuma wannan abin ba zai yi albarka ba. Idan kuɗi ne, idan mulki ne, idan ko menene, in fa ba Allah a ciki ba zai taɓa yin albarka ba, ba kuma zai ɗanɗano ba. Sai ga wanda bai kai ka wadata ba, bai kai ka mukami ba, bai kai ka mulki ga, ya fi ka kwanciyar hankali. Sai ka ga ina ma ana sayar da rayuwa a wani supermarket, da ka je ka sayo rayuwa shigen irin ta wani da iyalinsa, kai ka kasa samu, kuma ka fi shi wadata, ka fi shi kuɗi, ka fi shi komai, amma ya fi ka kwanciyar hankali saboda ya bi Allah, kai baka bi shi ba. Ya kuka yin kabara ko ba haka ba ne ba? Ai haka ne maganar take. Ma'ana dai ko me za mu yi ƙoƙari mai don Allah tsakaninmu da Ubangiji. To wannan kuma dole sai mutum ya yi yaƙi da zuciyarsa yau da gobe. Ba dabarar ɗan adam bace ba, gam da katar ne na Ubangiji. Ya Ubangiji, ka shiryar da mu zuwa ga abin da ke shine daidai.